Bayan ɗan lokaci kenan, ko kuma wani kuma zai fitan masa ta gumi ne. Zai ta yin gumi, za ka yi ta gumi wanda ya ba na misali ba. Akwai gumi normal wannan ka sha ruwa, a'a, za ka ga gumin ya wuce misali wanda kake. So wannan kar ka damu, alamar ijaba ce ta aikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan wata fa'ida ce za mu ba da wadda idan ka yi ta, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, da ka gama ka yi amfani da ita, to kana gamawa za ka ji yanayi wanda yake alamta maka cewar insha Allah ka sami ijabar wannan aikin. Muddin akwai sihiri a tattare da kai ko kuma akwai tasirin ido, wato maita kenan, a tattare da kai. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ba tare da tsawon lokaci ba za ka ji ka buƙaci ko bayan gari ko kuma yin bawali. Eh, in dai akwai waɗannan abubuwa guda biyu a tattare da kai, to in kai wannan fa'idar ba za ka ɗau lokaci ba, za ka ji alamu insha Allah, in dai ka samu ijabar aikin. Yadda aikin yake shine za ka samo ruwa. In ka samo ruwa, sai ka zo ka mai kyau, sai ka ije shi a gefenka, sai ka je ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka zo sai ka yi nafila raka'a biyu. Nafila raka'a biyu. Idan ka yi nafila raka'a biyu da niyyar biyan wannan buƙatar, sai ka sallame. In ka sallame, to sai ka karanta Suratul Fatiha ƙafa bakwai. Eh, ruwan nan sai ka karanta mishi Suratul Fatiha ƙafa bakwai, sai ka karanta mishi Ayatul Kursi ƙafa bakwai, sai ka karanta mishi Suratul Ikhlas ƙafa bakwai, sai ka karanta mishi wannan ayar: innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Eh, innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Wannan ayar za ka karanta ita kuma ƙafa 21. Eh, wannan aya tana cikin Suratul A'raf, aya ta 201, 201, aya ta 201. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Sai ka karanta wa ruwan nan ƙafa 21. To bayan nan sai ka karanta wannan addu'ar. Sai ka ce: sa'altuka ya hadal jasad, sa'altuka ya hadal jasad, an tuzhira ma fika min sihirin wa min hasadin wa an tukhrijahu min al makharaj al mu'tad fi hali sihhati wal i'tiyad bisirri Bismillahir rahmanir rahim wa bihaqqi kaf ya ayin sad wa bihaqqi hamim ayin qaf wa bisirri ismillahi al a'zam, wa bisirri ismillahi al a'zam, istajibu, istajibu, istajibu. To bayan ka yi wannan sau ɗaya, za mu saka link a comment section, za mu tura wannan rubutaccen a cikin channel. Sai ka karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 21. To in ka karanta wannan ruwan, sai ka sha. To idan ka sha, yadda ka roƙa ɗin nan cewa kana so duk abin da yake jikinka na sihiri ka fitar da shi daga mafita wadda take mu'tada. To ko kai bawali ko kuma kai bayan gari bayan ɗan lokaci kenan, ko kuma wani kuma zai fitan masa ta gumi ne. Zai ta yin gumi, za ka yi ta gumi wanda ya ba na misali ba. Akwai gumi normal wannan ka sha ruwa, a'a, za ka ga gumin ya wuce misali wanda kake. So wannan kar ka damu, alamar ijaba ce ta aikin. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.